Kowane mako. Shirin Haji Kiran Allah a wannan zangon zai mai da hankali ne wajen tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan yadda aikin hajji yake gudana a Najeriya. A yau muna da tattaunawa da ɗaya daga cikin kamfanoni masu zaman kansu wanda aka fi sani da International. Daga ƙarshe akwai amsan wasu daga cikin matsalolin aikin haji har da na umra. Jama'a, a dakace mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON ke ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka. Sunana Suwaiba Ahmed. To a yau muna tare ne da shugaban kamfanin Firdausi Transport Service Limited, wato Alhaji Aliyu Abdullahi Jega. Alhaji, barka da zuwa zauren.
Assalamu alaikum.
To a kwanan nan ne ƙasar Saudiya ta fito da wani tsari na baiwa maniyata aikin haji ko umra neman visa da kansu ta hanyar wato kamar intanet kenan ko? Shin ya wannan lamari zai shafi harkokin kasuwancinku?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Da yake wannan tambaya tana da muhimmanci saboda tana buƙatar a wayar da kan mutane game da wannan visa ta online visa wanda mutum zai iya yi ta tourist visa ko wani visa wanda zai iya zuwa Saudiya mutum ya aikin umra ko aikin hajji. A da yake da ana yin ta yi da baya, amma dai ba irin wannan tsari ba. Amma alhamdulillah, duk da ake son a yi wannan, zai iya shafar kamfuna masu aikin hajji da umra ta wani ɓangare, ta wani ɓangare kuma bai zai shafe su insha Allah. A kamar da kusa idan Najeriya, mutanen Najeriya suna buƙatar jagoranci a koyaushe. Wani ba zai iya je ya yi biza da kansa ba, ya je ya kama otal, ya kama motoci, har ya je ya yi aikin hajji ko umara, yana ganin abin zai bashi wahala. Shi yasa suke buƙatar jagoranci, kamar tsarin da aiki na Pilgrims Board misali, sai an haɗa mutane group su tafi tare da wanda zai masu jagora misali. Haka ma a kamfanin da muke da su yanzu, tsarin da ake yi, idan a baka allocation a matsayinka na jagora na kamfani, za ka tsara maniyatanka ko umara ko hajji, ka je tare da su, ka ba su masauki, ka ba su duk wani abu da ya kamata ka ba su saboda sauke wannan nauyi. To amma mutum da ke son ya je shi kadai ko tare da iyalinsa ya yi biza ta kansa, to bai ƙarƙashin hukuma ta alhazai ta Najeriya, sannan bai ƙarƙashin kowane kamfani. To idan an samu matsala, ba za a nemi kamfani ba, ba za a nemi hukumar alhazai ba, saboda san da wannan tsari ba. Amma mu bambancin mu da su, idan ɗauki alhaji mutum ɗaya da shi a Saudiya cikin mutum 1000, in mutum ɗaya makale, to ni za a kama, saboda ni aka ba amana, ni aka ba haƙƙinsa komai. Mu kuma ba ma yi sai mun samu wanda zai ba mu garanto. Da matsari ne ba za ka yi ma kowa biza ba sai kana da garanto, ko limamin masallaci na unguwa ko na gari, ko kuma alkali, ko dai wani babban mutum. Wane zai je aikin umara ko aikin haji, ka yadda da ci za ka samu na hannu, ko kuma ma'aikacin hukuma ko aikin gwamnati. To amma tsarin da aka kawo ba zai shafi matsalar kamfuna ba ta wani ɓangare, wani ɓangare kuma zai shafe su, saboda ma'aikatan gwamnati wanda suka masu ilimi suka waye sun fi su yi online yadda suke buƙata. Wani zai je ya kwana 5 kawai ya dawo, to bai buƙatar wani agent. Sai dai kuma akwai inda yake buƙatar agent, ina buƙatar hotels, saboda agent sun fi samun sauƙin hotel bisa ga individual. Sannan kuma ni misali zan iya kama hotels a Makka da Madina na shekara ɗaya, shekara ɗaya gaba ɗaya in biya kuɗi. Don da ke buƙata zai zo gona in masa sauƙin da zai samu sauƙi bisa ga je ta hanyar direct. Sannan kuma za a tsara musu wanda ba su samun problem, ba samun matsala. Amma da yawa muna ganin wasu masu yin biza da kansu sun sauka Jidda sun rasa inda za su je.
To shin menene bambancin waɗanda ke tafiya ta bizar da suke nema da kansu da kuma waɗanda suke zuwa ta hannunku ku yi musu visa da shirya musu tafiyar?
Ok, wato bambancin da ake, akwai abin da ake mujamala. Biza ta alfarma da ake yi, mutum in zai iya nema za a iya baka in kana da hanya daga Saudiya a baka visa, wanda yake shi ma sai ka bi wata ka'ida. Amma yanzu da yake akwai tourist visa, wannan tourist visa ita hukumar Saudiya ta yadda wanda ke da tourist visa an ba shi dama je umra, ko kuma Wanda Eh, yawon buɗe ido, tourist visa, yawon buɗe ido.
Na 'yan yawon buɗe ido.
Ko kuma idan mutum na riƙe da visa ta Shanghai ko UK ko US, zai iya zuwa Saudiya a bashi visa on arrival. Amma ma'ana yana sauka zai cika wani form, ya biya kuɗin da zai badawa, sai a masa visa shiga abin da ke fito. Ke ga wannan akwai su muna manyan mutane ke wannan, ba mutane kanan mutane ba. To idan kin lura a Najeriya, mutanen da ke yin zuwa sauke farali ko umara ba mutane ne wanda wasu wani ma sai ya ji ya yi noma na shekara 1 ko 2 sannan haɗa kuɗin da je. Haka shi na buƙatar wanda zai gadin ɗin shi, wanda zai taimaka masa mai jagora. To za ka samu kashi cikin kashi 100, kashi 10 ɗaya ke da access su yi biza ga online, only 10%, kashi 10 kawai cikin 100. Amma kashi 90 don sun fi su bi ta kamfani saboda su samu natsuwa, su samu kwanciyar hankali. Da yawa muna samun irin wannan ƙalubale, mutum ya zo ya masa ya yi biza da kansa, ya sauka Jidda, amma ya rasa mota da ta kai shi Jidda ko a Madina, sai ya je ya biya da tsada. Za ka biya mota daga Jidda zuwa Madina, sai ka biya naira riyal 1,000. Riyal 1,000 in ka diba a zamanin yanzu ya kai 200,000 na naira ko da na abu. Amma misali idan mahajjaci ko mai zuwa umara ya zo gurin mu mai masa biza, abinda zai a cirewa cikin kuɗin su kawai bai wuce riyal 100 da wani abu ba, duka bai zai wuce 20,000 zuwa 30 ba. Kaga akwai bambanci. Sai ga to wanda ya isa shi zai ce zai iya yi da kansa ya biya komai. Sai kaga in ka diba shi kadai kuɗin da zai kashe zai biya mutum uku umara in zai bi normal procedure. Kin fahimce ni? In zai bi tsari na irin namu na umara, masu zuwa irin talakawa haka masu tafiya su sauke farili su da su yi addu'a su dawo. Eh, shine bambanci.
To akwai wata doka da kamar ake gindaya muku ta fannin kama mahalli ko kuma in ce masaukin alhazai a ƙasar Saudiya?
Wato shi tsari, ita hukumar Saudiya ta yi tsari daki-daki yake. Idan za ka mutum biza ko na hajji ko na umara, idan ka ɗora fasfot ɗinsa a inda ya kamata ka ɗora shi, za a tambaye ka tambayoyi daban-daban. Na ɗaya dai sai ka tabbatar da yana da masauki da za ka ba shi a Madina, masaukinsa a Maka, motar zai shiga, kwana zai a Maka, kwana zai a duk wannan tsari akwai shi. Sannan a cikin kuɗaɗen da ake cirewa, hukumar Saudiya tana cire kuɗaɗen da ake ma insurance. Wannan kuɗin da ake cirewa shi ke ɗaukar nauyi idan mutum ya je aikin ibada, in Allah ya kawo masa wata lalura ta rashin lafiya, to hukumar Saudiya tana ɗaukar nauyinsa kyauta. Duk abin da aka kashe masa a asibiti baya biya. Amma in ya je ta gwamnati, saboda ko da ba lafiya, mu kamfuna ma da mu kira hukuma ta Saudiya, muna da mara lafiya cikin maniyyata, za a zo a karɓi fasfot ɗin shi, a diba bizarsa, a san ga inda aka masa biza, sai a ɗauke shi daga nan, ba za kuma ganin shi ba. Za su ɗauki nauyin su kai shi asibiti, duk komai za a bashi, za a bashi abincin da yake buƙata, za a ɗauki lalurar rashin lafiya ko da zai kai kwana 40 a Saudiya, kuma ba wanda zai kira shi gaba da kusisi. Alhamdulillah, wannan tsari mai kyau ne wanda yake akwai bambanci ga wanda ya je aiki na da biza wadda ba irin ta wannan tsarin ba. Shine bambanci.
Wato wanda suke wa kansu kenan.
Wanda suke kansu, duk abin da za ka yi sai a ce a kai kanka ka aishi kanka za ka je kai ma. Amma in ka bi ta tsari na hukuma, hukumar hajji ta ƙasa tana ba mu lasisi akan sun yadda mai wannan aikin. Kamin a baka lasisi an bincike ka, rayuwarka da halayenka da komai, sannan a tura ma Saudiya an yadda a hulɗa da kai. To ka gani duk abin da za ka yi dole ka kwake mutuncinka da mutuncin ƙasarka. Duk abin da ya faru za a nemo ka. Da zaran an ga mutum ɗaya ya samu tangarɗa, to za a nemi kamfanin nan. Daga za tura ma na hakon isa ma hukuma alhazai ta gani me ke faruwa da wannan, sai a neme ka. Daga muna ƙoƙarin ma inda za mu je da mutane, za mu mutane da mun san sun san mutuncin ƙasar su muke zuwa da su. Dan akwai wanda ko kamin biza ba za mu biza ba su, saboda matsalar da ke faruwa a Najeriya. Ba zai yi ka ɗauki kowa ka je da shi ba, sai wanda ka tabbatar da yana da halayya muke kuma ibada zai je yi. Dan kuma za su gudu. To gaskiya ba ma karɓa waɗannan mai musu aiki.
To kamar idan aka samu irin waɗanda ke kama masaukin da ba su kai wanda aka ce su kama ba ko kuma wanda doka ta shimfiɗa, shin akwai wani mataki da kamar hukumomi ko imma su NAHCON ko kuma ƙasar Saudiya suke ɗauka, ko ma ku kanku kuke ɗauka a ƙungiyance?
Eh, akwai dokoki wanda ke hukumar alhazai za ta baka takarda musamman ga tsarin da take son ka yi Na kama gida. Aƙalla suna buƙata aƙalla ka samu 3 star hotel ko 4 star hotel da ake buƙata, minimum da 3 star. Wannan mafi ƙaranci mai daraja na uku ake cewa ko? Wanda yake ba a son Alhaji ya je ya complain. Ka samu 3 star hotel ko 4 star. Amma idan mutum na buƙata abin a cewa upgrade, a ɗaga darajarsa, sai ya ce shi baya son wannan, yana son babban wanda ya fi kowane. Shi kuma wannan zaɓi ne ga Alhaji. Amma dai ita hukuma ta ce aƙalla tana buƙatar irin wannan wanda ka kuɗi kimanin kaza. Kuma wannan kuɗin a ƙa'idar aikin hajji mu ke sawa cikin account ɗin hukumar alhazai ta tabbatar da an biya wannan kuɗaɗen. Ba muke biya da kuɗin ba. In mun sa ba su kuɗi za su je su biya. Za a cire account ɗinka. Akwai abin account da muke da shi a Saudiya. Wannan mai wannan otal ɗin zai je tsakaninsu da hukuma ta alhazai, hukumar mu da hukumar Saudiya, a tabbatar da kuɗin da aka karɓa na wannan otal ɗin ne, sai a cire a biya kuɗi ba tare da ma ka sani ba kai Alhaji. Ya ka tura musu su cire kuɗinka, kana buƙatar ɗakuna 30 ko 20, sai a cire daga wannan account naka. To idan mutum ba mu da za a yi mutum ya je ya kama wani otal wanda ba su suke buƙata ba, dole sai ka kama otal da hukuma ta da shi. Amma akwai masu kin san duk irin wannan matsaloli akwai bargurbi wanda duk yadda aka sai ya biyo ta hanya wadda zai cutar da alhazai. Saboda aiki ne na ibada, in ka cutar da Alhaji to akwai haƙƙi ko ranar kiyama Allah zai tambaye ka. To kuma alhamdulillah mu muna ƙoƙari mu tabbatar da wannan, mun tsare amana da aka ba mu, muna ƙoƙari akan wannan. Amma ba mu taɓa kama wani otal ba wanda Alhaji zai zo ya kuka, yana da wahala gaskiya.
To a ƙarshe, wace shawara ko kuma kira za ka yi ga maniyata domin gujewa faɗa hannun kamar waɗanda ke cuta ko kuma waɗanda za su kai su baro su ba su yi musu abin da ya kamata ba?
Wato shawara ta ƙarshe, kamar masu son tafiya umra ko aikin hajji, saboda gudun haɗa cikin wani matsaloli, kamar yadda hukuma alhazai ta ƙasa ta gindaya, dole sai an baka dama kana lasisi za ka yi wannan aikin hajji da umra. Masu son su biya wannan kuɗaɗe na hajji ko umra ya kamata su dinga bi hanyar ta dace. Idan ka kasa samun kamfanin da ka da shi, ka dawo a hukumar alhazai ta baka kamfanin da aka sahale musu yi wannan aiki saboda gudun faɗa cikin fitina. Na tabbatar da mutane da yawa, na ta haɗuwa da mutane sun biya kuɗaɗensu amma ƙarshe babu kuɗi, babu aikin hajji. Amma in Allah ya sa baka samu tafiya ba, ka san kuɗin suna nan lafiya lau, ko da baka samu ba bana ka samu baɗi. To amma wani sai a rasa ma agent ɗin da yake. To in ka rasa agent, to ina za ka rasa? Babu. Amma in ka tabbatar da wannan mutum yana da alaƙa da hukumar alhazai, in ana neman shi mai sauƙi ne. Muna da abubuwa da yawa da aka tambaye mu a hukumar alhazai, sai in kana da su za a baka lasisi. To ganin ka bai da wahala. Don haka ina fatar in Allah da duk mai son tafiya ya samu wannan hanyoyin na samun sauƙi a gurin shi saboda kada ya je ya faɗa cikin wazi gurbin mutane.
To masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da shugaban kamfanin Firdaus Transport Services Limited, wato Alhaji Aliyu Abdullahi Jega. Alhaji, mun gode da zuwa zauren. Sai kuma in ce sai a makon gobe idan Allah kai mu za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan, a madadin dukkanin abokanan aiki na, Suwaiba Ahmad ke cewa ma'assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan zaure inda muke tattaunawa tare da malamai magada annabawa akan al'amura da suka shafi aikin hajji. Idan ba ku manta ba, muna tare da malaminmu Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Gwarumtun, babban limamin masallacin Ali ibn Abi Talib da ke garin Bauchi. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta akramakallah, mun fara bayani, sannan kuma ka ba mu bayanai akan abubuwan da suka shafi ko hikimomi da kuma abubuwan da ya kamata alhazai har da jami'ai su kula da. A wannan zaman muna son malam ya yi mana bayani akan wani al'amari wanda yawanci mukan lura alhazai da ma jami'ai ko kuma duk wanda ya je aikin haji akan ɗan gafala da shi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fadhkuruni azkurukum washkuruni wala takfurun, ko kuma fazkuruni ka dhikrikum aba'akum aw ashadda.
Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha inda al-mash'aril haram.
Na'am.
To muna son malam ya mana bayani akan wannan maganan zikiri Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita shi da yawa akan musamman abin da ya shafi aikin haji.
To yana daga cikin tsarin Allah, duk aikin da ya shar'anta maka, idan ka yi aikin, to ana so ka cikice shi da ambaton Allah. Yanzu inda za mu gama wannan program da muke yi, sai kuma ka ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Idan mutum ya yi sallah bayan ya idar, kuma ga nan askar da za su biyo baya. So ana buƙatar lokacin da mutum ya kammala aikin hajjinsa, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Allah ce idan an kammala aikin haji, an sauka lafiya, an sauka lafiya. Allah ce to ku dinga ambaton Allah kamar yadda kuke ambaton iyayenku ko ma sama da ambaton iyayenku. Lokacin da Alhaji ya yi aikinsa, Allah ya nufe shi da kammala aikinsa cikin aminci, to kar ya manta da Allah. Domin Allah ya mishi ni'ima irin ni'imar da ba kowa ya same ta ba. Yana daga cikin abin da wanda ya je aikin haji ko ya samu daman yin aikin haji ba kowa ke tunawa ba. Idan aka ce yau sunanka ya samu shiga cikin alhazai da za su yi aikin hajin bana, ɗaya daga cikin abin da ake buƙata shine har Allah ya kaddari tashinka, ba wani abu da ake so ka yawaita yi kamar godiya da jinjina ma Allah. Domin kira ne na Allah kuma zaɓi ne na Allah. Ka kaddara idan aikin hajjin nan za a tafi mutum 200,000 ne a shekara. In ƙasa ɗaya ce kawai kamar Najeriya, mutum 200,000 suka tafi. A cikin adadin da aka zaɓi wadda suka tafin ka samu kanka, wato in ka kalli adadin, wato za ka yi godiya ma Allah. Misali a ce shekara guda da aka je aka yi aikin haji duk duniya, duk duniya ba ƙasa ɗaya ba, mutum miliyan 3 ne suka yi aikin haji. A cikin miliyan 3 da suka yi aikin hajin nan, ko a Najeriya ne aka ce mutum miliyan 3 ne da su yi aikin haji, sunan ka ya shiga, kayi sa'a. Ko kamar jihar Kano ne kawai, a ce bana jihar Kano ne kawai duk duniya za ta yi aikin haji, sai aka ce kuma mutum miliyan 3 aka bayar su yi aikin hajin, iya jihar Kano in sunan ka ya shiga kai godiya ma Allah. Domin ba a ɗauki rabin mutanen jihar ba. To balle duka ƙasa, balle duka duniya, sunanka ya shiga cikin waɗanda suka dace da wannan ibada. To ana son godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. To inda kuma ake so ambaton Allah da godiya wa Allah ya fi tsananta shine kuma bayan Allah ya kaddara ka kammala, ka samu tafiya, ka samu tafiya, ka je ka dukkan wuraren da ake ibada, ka yi ibada, ka sauke faralinka. To ana so ka yawaita godiya ma Allah da kuma ambaton Allah. Kar ka ɗauka daga lokacin da ka kammala aikin haji kuma labarin aikin haji ya ƙare. Akwai darussa da dama ake ɗauka a lokacin aikin haji. To waɗannan darussa su ake so ka zo ka ci gaba da gudanar da su a cikin rayuwarka. Tun daga farkon fita, ai ana fita ne da talbiya, ambato ne na Allah. In ana ɗawafi ana ambaton Allah, in ana Safa da Marwa ana ambaton Allah, idan ana Mina ana ambaton Allah, in an je Arfa ana ambaton Allah, duk inda aka je ambaton Allah. To kar a ce daga kuma gama aikin haji kuma an rufe kofan ambaton Allah, an shiga wata sabga. So ya zan bawa ya ɗore wajen ambaton Allah da kuma godiya ma Allah. Wannan shi ke nuna cewa bawa ya yi godiya ma Allah. Wato duk lokacin da Allah ya mu'amalanci bawansa akan wata ni'ima da ya mishi, bayan buƙatar bawan ta biya sai yi watsi da Allah, to gaba in da su haɗu, haɗuwar ba ta yin kyau. Wa idza massal insana durru da ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila massin ila durrin massa. Allah ya ce da yawa idan bayi suka shiga matsala da damuwa, za su dinga roƙona, suna kira na a tsaye, suna zaune suna roƙona, suna kwance suna roƙona, suna kira na. Allah ya ce lokacin da na yaye musu matsalan, sai ga mutum ya shiga hada-hadansa kamar bai taɓa neman gudumawa ta ba. To lokacin da wata matsalar za ta zo, to a lokacin kuma wacce tafi wacce ta wuce. Shi yasa kullum matsalolin mutanenmu baya kasa na wadda ya wuce. Domin Allah duk damuwan da ka shiga, sai ka tashi cikin dare ko yaushe ala karatun Alkur'ani, azumi da sauransu, da ya biya maka buƙata sai ka watsar. To next haɗuwan da za ku yi, Wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbar min uktiha. Allah ce matsalan da za ta sake taso maka yayar wacce ta wuce a baya ne. To amma duk lokacin da ka kyautata alaka da Allah saboda wani abu da ka shiga na damuwa, to kuma in buƙata ta biya kar ka yi watsi da shi. Kar ka manta da sallolin da kake yi, kar ka manta da addu'o'in da kake yi, kar ka manta da azumin da kake yi, kar ka manta da ayyukan alkhairin da kake yi. To wannan kira ne Malam Isa da Ubangiji yayi cewa idan an gama aikin haji a ci gaba da ambaton Allah fiye da yadda ake ambaton iyaye, ma'ana fiye da yadda ake ambaton kowa a rayuwa. Saboda haka mutane su ci gaba da ambaton Allah, kar su ce tunda an gama aikin haji ko an gama umra to yanzu kuma kamar aikin haji ya wuce ko umra ya wuce. So Allah ya taimake mu ya tabbatar da mu.
Amin, amin. Malam zai haɗa mana da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wazkurullaha fi ayyamin ma'lumat.
Waskurullaha faskurullaha fi ayyamin ma'lumat. Wayannan ayyamin ma'lumat su ne ayyamut tashrik. Lokacin da aka koma Mina aka je ana jiran waɗannan kwanaki uku na bayan ranar sallah, ranar yanka. So abin da ake so bayi su zaƙalƙale shine ambaton Allah. Waɗanda suka yi kwana biyu fa ni'ima. Wa man ta'akhkhara wa man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi. So abin da ake buƙata naci wajen ambaton Allah, addu'o'i, roƙon Allah, komawa zuwa ga Allah da kuma roƙon Allah ya karɓi abin da aka yi. Wato ba wata riba da bawa yake da ita a rayuwa kamar ambaton Allah. Shi ka'idar da Allah ya ajiye faskuruni ne azkurukum. Wato in ka ambace shi zai ambace ka. Shi Allah duk abin da za ka yi da shi na alaka in ka yi to zai yi maka abin da ya fi abin da kai ka yi. Saboda haka akwai buƙatar duk waɗanda saɓani da ga mutanenmu da yawa in an je wajen kawai hira ake yi taɗi, wani ma za ka samu an shiga wata sabga da ta saba wa ƙa'idan zaman wannan wajen ana ta waɗansu hirarraki. To abin da ake buƙata zama ne da za a bauta ma Allah, a kaɗaita Allah, a tsaya tsayuwar daka wajen neman alkhairan duniya da lahira.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da fatan za mu wasu kuma mu ɗauki wani darussa da Allah da malam ya mana. A nan kuma muka kawo ƙarshen wannan tattauna da muka yi da malam, sai kuma lokaci da Allah mai kowa mai kuma ya kamu. A madadin shi Malam Ishaq Ibrahim da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.